ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayenmu mata na wannan gari mai albarka, garin Bajoga, ƙaramar hukumar Funakaye a jihar Gombe, Najeriya. Barkanmu da wannan safiya ta 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya dace da 15 ga watan uku, shekara ta 2025 a lissafin Turawa. Ina yi wa Allah ta'ala godiya da ya sake azurta ni da samun dama da haɗa fuska tare da ku a wannan gari na Bajoga mai albarka, bayan karatuka da muka bayar, muka gudanar a baya a shekarun baya. Ina muku murnar samun wannan guri da ɗakin taro da zai rage muku raɗaɗi, da zai ɗan ba ku sauƙi na amfanuwa da ilimi da faɗakarwa da malamai suke muku. Allah ya sa albarka, Allah kuma ya sa alkhairi. Ina ba ku haƙuri dangane da zaman jira da kuka yi ta yi tun da safe. Ina tabbatar muku insha Allah ba zaman banza kuka yi ba, akwai lada da Allah yake rubuta muku, saboda zama ne na ibada, zama ne kuna shirin ku saurari abinda za a faɗakar da ku. Allah ya ce, annabi ya ce. Godiya ta musamman ga jagorori da suka shirya wannan wa'azi da wannan gayyata a irin wannan lokaci mai albarka. Ba mu zo da wuri ba saboda mu ma daga nesa muke, muna daga garin Kumo, kuma sai da muka yi karatu na mata irin ku haka muka tashi muka hau hanya, sannan muka taho, kuma kun san ga yadda hanyar gari take. Allah gyara mu. Bari yi amfani da wannan dama don ambata mana wasu abubuwa da ba su da yawa saboda yanayi na azumi da ake ciki insha Allah. Abubuwa ne guda bakwai, guda takwas na kyautatawa. Hanyoyi guda takwas da musulunci ya kyautata wa sha'anin mata. Hanyoyi guda takwas, topic ɗin kenan, da musulunci ya kyautata wa iyaye mata. Yau karatun naku ne zalla kawai, ku sakata ku wala, ku shakata ku more. Allah ya albarka. Abu na farko shine, da ina so ku bani kunnuwanku da tunaninku. Da, in na ce da, kafin zuwan musulunci a lokacin jahiliya, mata sun yi wata irin rayuwa ta wulaƙanci, ta ƙasƙanci, ta tozarci, ba daɗi. An yi musu ba daidai ba, an ci musu mutunci. Daga cikin hanyoyin da aka yi a da na cin mutuncin iyaye mata, kuma suna rayuwa a cikin garin da al'ummarsu, amma ba a ɗauke su komai ba. Mace ba ta da daraja, ba kamar namiji take ba.
Ba a ganinta da kima, kamar a tofar da yawo a kanta. Kuma in mutum ya zalunci mace ya sha, in ya karɓi hakkin mace ya kai, ba wanda zai bi mata gado, ba wanda zai mata gata, ba wanda zai tsaya mata. An yi wannan, an kashe mata kisa sosai, kuma kisan mummuna, kisan na wulaƙanci, kisan kuma na tozarci, na cin mutunci. Kuma ba wanda zai bi, ba wanda kuma zai je wani kotu, ba wani women rights a wannan lokacin. Wata ƙungiya ta 'yancin mata babu ita. An sha binne mace tana da rai, da ranta a tona rami a binne ta. An sha yin haka, kuma komai ba zai faru ba. An binne ta, an yadda kika san an tona kashi an binne, haka aka yi ta yi. Gado ba a ba wa mace. In ubanta ya mutu, ita ba ta cikin wanda za a ba ta gado. Kai bal tana cikin tarkacen kaya wanda za a gaje su. Idan mai gidanki ya mutu, ‘ya'yansa za su raba gadon shi, sai wani cikin ‘ya'yansa sai ya zo ya duba cikin matan ubansa wadda ya ga ta masa kyau, ta burge shi, kurin sai ya ɗauki bargo sai ya lulluɓa mata, sai ya ce wannan tasu ce. Duba tsabar jahiliya da rashin addini. Kuma ya shiga ɗaki ya kwanta da ita. Uwarsa ce kawai bai zai mata wannan ba, ita ma don ita ta haife shi. Idan mace tana al'ada, to iya wulaƙancin da za ta fuskanta a cikin al'ummarta shine a ce watanta ya zo ta fara jinin al'ada, korarta ake daga gida, korar kare, ai mata fata-fata fita, daji ake kai su wajen gari, wani gida, wai gidaje ne da aka yi su na mata masu al'ada, su je su yi ta zubar da jininsu a can, kayan tsami da kayan wari duka, in kin gama kya dawo. Haka suke ta rayuwa wannan. Sai da Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kawo addinin musulunci. Musulunci ya ce a'a, musulunci ya ce sam. Na farko dai ya hana a daina kashe mata don an haife su. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Al maw'uda, malaman tafsiri suka ce ita ce ya mace wacce da aka haife ta aka ga mace ce. In an haifi mace a da, ana yin haihuwa sai a buɗe tsakanin ƙafafuwanta, sai a leƙa sai a gani al'auran namiji ne da ita ko al'auran mace. Ana ganin mace ne sai a mayar, sai a ɗauke ta da ranta tana kuka da ranta, za a ɗebe ta a je a samu rami a binne ta. Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa ya ce wasu ɗin a jahiliyar saboda rashin mutuncinsu ya kai sukan bar yarinyar ta girma ta kai kamar shekara 6, an ɗan fara wasa da ita, sai su ɗauke ta sai su tona rami kamar rijiya, kamar rabin rijiya. Ubanta shi zai kama ta da hannunsa ya jefa ta a ramin nan. Tana kallonsa ta ɗauka wasa yake mata, yaro ba hankali, zai ce a tura mata ƙasa. Tana ihu tana kuka, haka za a binne ta, zancenta ya ƙare. Shine wa idhal mau'udatu su'ilat. A ranar kiyama Allah zai sa a tambayi al-mau'uda, matar da ko diyar da aka binne ta aka kashe ta haka kawai ba ta da wani laifi. Allah ya ce bi ayyi dhanbin qutilat, wani zunubi ta yi aka kashe ta.
Kenan kun ga Qur'ani ma ya tabbatar ana kashe mata. Qur'ani ya sake cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. An yi lokacin da saboda kaskanci da iyayenmu mata suke ciki da wulakanci da tozarta, wallahi in aka yi mutum haihuwa aka ce mai ya mace ne, yini zai yi fuskarsa yadda ka san gawayi aka niƙa, yana cikin bacin rai, ana ganinsa yana cikin fushi. In an tambaya sai a ce wannan ai ya mace aka haifa masa, iya cikin damuwa. Irin wannan ɗabi'a wani daga cikin malamai ya rubutu yake cewa har yanzu fihi baqaya, akwai sauran amsal, wato na misalai na wannan aljahiliyya, rayuwa ta jahiliyya da mutanen da suke yanzu nan a cikin wannan al'umma akwai sauran irin wannan tunani. Ga namiji yana fada da matarsa saboda ta haifa masa yaya. Kaga mace tana jin tsoron ta ina kuda ta haifa, saboda in ta haifi ya mace ba kayan suna ba kayan hidindimu na haihuwa, saboda mijinta baya son 'ya'ya mata. Mace nawa aka saka saboda tana haifan 'ya'ya mata? Mace nawa aka yi wa kishiya a gidanta laifinta kawai don 'ya'ya mata take haifa? Wani malami ya ce a littafinsa har wai cewa ake wai ana yi wa mata izgili, uba fa a gida sai zo ya yi wa matarsa wani abin nan, yana gaya mata magana yana cewa ummul banat, uwar mata, rufe bakin ki uwar mata. Wata ta yi haihu ta buga waya, daman yana jiran ya ji labarin a ce masa ta haihu. Tana wayan nan sai ya ce kin yi tsiyar taki ko? Ta san halinsa bai da kirki, mazan wannan zamani ne. Kun san me tsiyar tata? Ta haifa masa mace, saboda ita 'ya'yanta gaba ɗaya mata ta ce. Ƙauracewa mata, akwai fa mijin da ma ko saduwa da mace ma sai gudu yana tsallakewa shi kada ma ta ɗauki ciki don kar ta haifa mai mace a cikin wannan al'umma. Ke zo nan me bambancinsa da waccan rayuwa ta jahiliya din? Mali abi jandalin la ya'tina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina tace wa inna ma nu'ti alladhi utina. Wani ne Abu Jandal haka kurum fushi ya kama shi saboda matarsa tana haifan 'ya'ya mata. Ranar girkinta sai ya daina zuwa. Kawai sai a ji Abu Jandal ya tafi makota yana kwana, ya je makota a bashi tabarma ya kwana. Me yasa shi bai zai ma shigo ɗakin matarsa ba, kar a je a yi alaƙa ta zo ta kawo masa masifa, ta kawo masa matsala, ta kawo masa 'ya'ya mata. Shine take cewa me yasa Abu Jandal ba zai zo ya kwana a gidana ba? Wai fushi yake idan kan na haifa masa ya mace. Sai ce mu mata ai kamar gona ce, abinda ake shuka mana nanu kazzara, kamar gona ce, abinda aka shuka wa gona shi ake girba. Ai wani malami ya ce ai cikin mace kalwi'a kamar mazubi ne, kamar madauki ne, kamar jaka ce. Ta ce abinda aka bamu muke bayarwa, ba ƙarya. Me za ka je makota kana kwana? Kuma mu abinda muke bayar shi zamu, abinda aka bamu shi zamu bayar. Wa inna ma nu'ti alladhi utina. Me za ka zo kana faɗa da matarka, kana ƙin matarka, ko kana ƙin bata kwananta, ko kana karɓan kwananta kana kaiwa kishiyarta, kana gaba da ita wai saboda tana haifan 'ya'ya mata? A'a, da ta haifi 'ya mace, fiya wata ta sha ta haifa? Kunun kanwa aka dama mata ta sha ta haihu? Atishawa ka zo kai a gefenta ta ɗauki ciki? Ina ce sai an samu contact, sai an samu haɗuwa. Shi cikin mace Abinda aka ɗauka aka bayar shine wannan 'ya'ya matan suna gadon bayan ka, alaji. 'Ya'ya matan a gadon bayan ka suke. Nawa ne mace tana gidan wane tana haifan 'ya'ya mata, wane ya mutu ko auren ya mutu, ta je ta sake sabon aure, kawai sai kiga ta fara haifan 'ya'ya maza kuma. An yi ko ba yi ba? To iyayena mata, ina so ku sani wannan tunani na ƙin 'ya mace tunani ne na jahiliya. Idan mai gidanki yana da burbuɗin wannan, to taimake shi albarkacin zuwanki makaranta, ki ce, "Baba, darling, wannan tunanin naka fa Qur'ani ya yi faɗa da shi." Ta haihu an ƙi kawo mata ƙauri, ta haihu an ƙi kawo kayan suna, ta haihu laifinta kawai 'ya'ya mata. Shi namiji yake so kawai, ba wai yana ma neman alheri ba. Nawa ne 'ya'ya matan da suka fi mazan albarka? Suna nan da yawa. Ya mace in Allah ya hore mata ta samu tarbiyya, ta fi kula da ubanta, ta fi kula da uwarta. Ɗanki namiji ki gama wahala da shi. Wata mata ta ce tun daga tsotso tsakanin 'ya'ya mata da 'ya'ya maza, ɗa namiji shegen tsotso a wurinsa ba magana, duk sai ya tsotse ka gaba ɗaya, kai tara ma. Haka ne ko ba ka ba ne? Haka dai aka faɗa, ni dai ban gama yadda ba tukunna, sai na bincika. Ka kai shi makaranta ka gama wahala, yana shiga jami'a ya fara girma, da ya hango wata tasa shi ma ya aura, yana auren matarsa ya tare a gidanta. Abinda zai ciyar da matarsa wallahi ba zai ciyar da uwarsa ba. A tamfar da zai ɗinka wa matarsa ba zai ɗinka wa uwarsa ba. Gidan da zai ƙera ya shiga shi da matarsa su kwana, wallahi ba zai ƙera wa uwarsa da ubansa ba. Kaɗan ne waɗanda suke yin sabanin haka ɗin. Ya shiga da inji da AC da komai, ubansa yana can yana kwana da mafici. Matarsa durowowi kaya kaya, duk inda ya tafiya sai ya kawo mata kaya na shakata da more, a tamfofi da lesi lesi kala kala. Amma idan kin je ɗakin uwarsa, wallahi ba ta da atamfar zuwa ta'aziyya. Tana gadara ita ce uwar wani. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma wallahi wata mata ta ce da ka haifi gwamna wanda ka haifi matar gwamna. Idan Allah ya taimake ki hajiya, Allah ya taimake ki, yarki ta zama matar gwamna ko matar sanata ko matar shugaban ƙasa. An kan moɗi, alhamdulillah, a hoini yayi, ai halawa ce kawai. Ke kan kin gama morewa, umar ki ba fashi. Duk wani abin da aka samu da na halal da na haram duk dai za a kawo miki dai. Allah ya sa albarka. Akwai taimako. Da wahala ya mace ta samu alheri ta manta da uwarta, amma ɗa namiji ba kira za ka yi ta yi, kai za ka dawo kana masa ladabi da biyayya. Da haka ku daina ƙin 'ya'ya mata, ku daina faɗa da 'ya'ya mata. Babu abun kunya irin ki ke mace, irin ki ke mace wai kina ƙin 'ya mace. Ke ba mace ce, kina ƙin 'ya mace. Da haka bai yi ba, kuskure ne, laifi ne. Kuma wannan ba wani abu zai jawo muku ba illa ci baya da ƙasƙanci da kuma tozarci a rayuwarku. Mutum ya nemi alheri, ya nemi abin da ya fi alheri a rayuwarsa, shi ne ya fi masa amfani, ba wai ya yi wa kansa zaɓi ba ka je ka jawo wa kanka masifa da bala'i. Ba inji, ina injiniyan ne? Wannan shine gabar farko. Da haka Allah ya kuɓutar da mata daga wannan wulakanci da wannan tozarci. Gado da aka zo ba a bayarwa, Allah ya ce lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun Walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruḍa. Allah da kansa dan yayi maganin wannan tsiya da wannan maganin zalunci ya raba gado. Yace in an mutu mata suna da kasansu, maza ma suna da nasu kasan. Dole a bawa mace nata, dole a bawa namiji nasa. Akwai mutanen banza, makiya Allah, 'yan duniya masu sukar addini, cewa wai ya za a ce namiji a bashi kaso biyu, a bawa mace kaso ɗaya. Wannan wani ɓangare ne kaɗai guda suka ɗauko a cikin rabon gado, amma ai a cikin rabon gado akwai inda mace ma tana iya fin wani namiji samun gado. Yanzu akwai lokacin da albintu ya takan iya kwashe rabin dukiyar ubanta, ita kaɗai albint. Da yawa akwai wurare na rabon gado da za ga matan ma in an auna sai ka ga mace ta fi wani namijin mai cin gado. Da haka ku daina ruɗuwa da waɗannan maganganu. Sannan kuma kowa ya sani in an ba wa ma namiji wani abu mai yawa, ke an baki kaɗan, aikin san ya fi ki wahala. Shi yake nemowa, shi yake kawowa, shi ne ɗinki, shi ne kaza, shi ne kaza, duk dai wahalhalu daidai daidai gwargwado yana yi. Da haka ba aibu ba ne abin da Allah tabaraka ta'ala ya raba. Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu shine Allah tabaraka ta'ala ya kare wa ya mace mutunci. Ina magana ne akan irin hanyoyi da addinin musulunci ya kyautata muku, dan ku iyaye mata ku sani ba ku da wani addinin da ya kula da ku sama da addinin musulunci. Ku daina ruɗuwa da 'yan boko marasa addini da suke nuna cewa mata a cikin ku waɗanda suka yi riko da addini wai suna rayuwar matsi, suna rayuwar kaskanci. Wata ta kira ne ta ce, "Malam, ka sama min miji." Na ce, "To, zan sama miki." Ta ce, "Amma malam, ina da ƙarin bayani." Na ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Banda ustaz." Na ce, "Asha, kamar ya banda ustaz?" Ta ce, "Duk wani in dai ustaz ne ba na son sa." Me ya dalili? Ta ce, "Haba, ai ta sa ka kana sa hijabi kullum malam, in za ka dan fita shakata wannan ai ta binciken ka sai an san ina za ka je. Sa ido ustazai, sa ido da takurawa da matsantawa. Ba za ka shiga cikin ƙawayenka kai dan shakata ba, yan biki da abubuwa da ake yi zamani Allah ya kawo, kai ba za ka yi ba." Haka ta yi ta lissafowa. Na ce, "To, ni dai ba da ni ba. Lam ba dole ba ne wanda zan sama miki ya zama ustaz irin wanda ke faɗa, amma ni ki kafa min doka, ki ce in sama miki mijin da ba zai sa ki yi abin addini ba, ki ƙara gaba." Haka na rabu da ita, ban sama mata mijin ba. Ta je ta samu daidai ya ita, ana can ana ta bugawa, daidai ruwa daidai tsaki. In zai tafi ya gabza mata mari, ta bi shi kuma ta ce, "Dalin Allah ya kiyaye, soyayya ce ta sa kamare ni." A haka Allah ke jaraban ku, ba so kike yi ba, tunda ba addini, dan iskan duniya kika aura. Ya dake ki, ya zagi babanki, ya miki rashin mutunci 10 da 100, tunda yana da kuɗi, yana da ɗan abun kashewa. A hakan za ki je ki ci uban kuka ki gama. In zai tafi kuma ki bi shi ki ce duk ba komai, wannan soyayya ce. Allah muku albarka. Kuna da ƙoƙari wallahi. Irin waɗannan mata masu haƙuri haka ake so. A daka, a daka, a daka, ki ba da haƙuri. Allah sa albarka. Da kuka ce a'a, mu maza irin su muke so ai. Ka kurkusa, ka kurkusa, babu damuwa. Da ce duk a matsayin so yake. To Allah ya tsare mutuncin mace daga wasan masu wasa da kuma masu neman taɓa mutuncinta ba da hanya ta shari'a ba, kuma da duk abin da zai iya kai ta zuwa ga barna da fasadi har ta fada cikin fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Allah ya farlanta wa ya mace hijabi. Yau gashi alhamdulillah matan Bajoga dukanku kun zo karatu, ga kunan dan ruga, amma ba wacce ta zo da gyale, duk da hijabanku da niƙabanku kirib kuna lulluɓe. Allah muku albarka. Me yasa aka ce mace ta rufe jikinta? Saboda Allah ya yi inƙadinta, ya kuɓutar da ita min abasil abisin da fasadil mufsidin, wasan masu wasa da barnar masu barna. Idan jikinki ya bayyana, shine wani watakila zai ganki yayi sha'awa, Ya sa ƙarfi ko ya sa sihiri ko ya saka yaudara ya lalata miki budurcinki. Amma da tunda a rufe kike, kin lulluɓe, to bai ma ga abin da zai sha'awan ba. In yana so ya bi hanyar shari'a wajen ganinki, ai ana iya ganinki din, amma ta hanyar da shari'a ta ba da dama a ganki. Malamai sun faɗa, namiji zai iya kallon mace, amma a yaushe? Idan zai ganta gani na sha'awa na so lokacin da ya kulla a ransa zai aure ta. Amma sauran gani kawai gani ne normal, ina kwana, ina gajiya, lafiya, wannan an saba ana yi. Amma gani na sha'awa da wani zai yi a titi ko ya keɓanta da ita, gani na jin daɗi da shaƙatawa da morewa, to wannan bai isa ya yi ba sai in ya kulla alaƙar niyyar aure ta hanyar neman izinin iyayenta, don su suke mallakarta, su ba shi dama ya keɓanta da ita, shi ma keɓantar irin wadda shari'a ta yadda. Zai ga fuskarta, zai ga ƙafafuwanta, zai ga tsawonta, zai ga gajartarta, zai ga mai haske ce ko mai duhu ne. Ya danganta ga wacce yake so. Wani ya fi son mai duhu, wani ya fi son mai haske. Ita mace mai kyau, ina so ku gane mata, ku daina yaudarar kanku, fari ba shine kyau ba. Kula, fari ba shine kyau ba. Kyau amr ne nisbi, wani abu ne ya danganta ga zuciyar mutum, shi me ya burge shi a jikin mace. Shi yasa Allah da iko, kowane namiji da irin matar da yake sha'awa. Yanzu wata zaki ga ke ayi da kina ganin mai kyau ce, wani an kawo masa ita ko da kuɗi aka haɗa masa ba zai ɗauke ta ba. Amma wannan matar tasa da yake gida a duniya shi bai da mace mai kyau irin ta. To me yasa wata za ta wulaƙanta kanta wai don ita ba kaza ba ne? Nawa ne baƙaƙen da sun fi farare kyawu? Nawa ne waɗanda suke ana tsammanin masu kyan ne amma ba a ɗauke su masu kyan ba? Nawa nawa ne waɗanda ba masu kyan ba suka fi yin kasuwa suka shiga aka aure su, wanda kuma ana ganin masu kyan ne ga su a zaune ba su je ko ina ba? Da haka shi son abu amr ne nisbi. Ban san ya zan ce muku amr nisbi ba, shek. Kai ne baka tsine ba haushi. Wato wani abu ne da ya Yawwa, ya danganta.
Ya danganta.
Me ya danganta? Ra'ayi. Wani ya ga wance shi ta yi masa. Kamar yanzu a zo mutane a kawo shadda yadi kala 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 a zube, dukkan su bature ya yi su a kamfani ɗaya, masu kyau ne da same quality, amma kala 100 ne, duk sunan su shadda, duk sunan su yadi. To sai a zo a ce kowa ya zaɓa. Nisbi ɗin kowa zai duba wanne hankalinsa ya fi kwanciya. Haka ne? To haka mace take a gurin namiji. Ba wata macen da za a daga a ce wai kowa yana son ta, wai kowa ta yi mai. Ina gaya miki wannan, ki daina yaudarar kanki, kina fasad, kina sabon Allah, kina barna. To sai mutum ya zaɓi wacce ta yi masa, ita ce kuma matarsa. Malamai suka ce to idan mutum ya zo neman auren mace, ya maganar ya ganta? Annabi ya faɗa a hadisi, fanzur ilaiha. Wani ya zo yana yawan manzon Allah bayanin zai yi aure a Madina. Manzon Allah ce to ka je ka kalle ta. Daga wannan fanzur ilaiha din shine dalilin da aka ba da dama mai neman aure ya je gidanku ya ganki. To shi ma sai suka ce akwai inda aka halatta ya gani gani ba. Wasu malaman sun zurfafa, irin su Ibn Hazmin rahimahullah, fanzur ilaiha din suka buɗe ƙofa cewa ko ina ma mutum zai iya gani a jikin mace. Wasu malamai suka mai martani suka ce a'a, banda tsiraici, banda kaza, banda kaza. To yaya za a yi? Sai suka yi sharhi, suka ce duk abin da ya wuce wannan, kamar mace yana, namiji yana so ya ga ƙirar halittar mace, kaza ɗinta kaza ɗinta, to ya tura uwarsa ko ƙanwarsa ko yarsa ko wata ‘yar uwarsa mace, sai a gaya wa iyayen yarinya za ki yi baƙuwa. Wannan fa ba kwa yi ne, shi yasa nake gaya muku. Za ki yi baƙuwa. Baƙuwan nan ashe uwar Saurayin da zai aure ta ne za ta zo ta gane masa ke yaya gashin ta yake. Haka malaman suka faɗa, kamar miji yana so ya ga gashin mace. Maza akwai wanda yana son mace mai gashi, akwai wanda shi kuma bai damu ba da gashin da ba gashin, ko kwalkwabo ne ma shi dai ba shi ya dame shi ba. Malaman suka ce sai uwarsa ta je ta ganan masa gashinki. Amma ku yau idan kun zo arha butuwa lata yanzu Fulani, haka yarinya take zuwa ta kwashe gashin gaba ɗaya ta zube wa saurayi, ya sha kallo kyauta bai biya ba. In baki masa ba ya ƙara gaba, ya ganki a banza. In ya rena ki ma ya ɗauki hoto, in kin yi faɗa ya sa ki a social media. Yana so ya ga kafaɗinta, yana so ya ga dirin halittanta, yana so ya ga kaza ɗinta, duk wani abu na ɓoye. To mace ake turawa 'yar uwarta. Dan kin cire ɗan kwali, kin sa 'yar ƙaramar riga ko rigar bacci a jikinki, 'yar uwarki mace ta gani da sunan ta gane wa mijin da zai aure ki, wannan ya halatta. Ba fa ta sa kyamara ta ɗauki hotonki ba. In dai shari'ar musulunci ake tambaya, fatawar da tafi kowace aminci da zaman lafiya to ita ce wannan. Amma yau Allah shirye ku mata, Allah shirye ku 'yan mata, Allah gyara ku 'yan mata. Kun wuce gona da iri, kun yi kuskure, kun yi barna, kuna fasadi. Wasu daga cikin ku Allah shirye da su. Yau mace tana iya kwaɓe rigarta ta cire kayanta haka kurin saboda haukar soyayya, hauka soyayya shiwaka mai ɗaci. Haka ne mana, ta ɗauki hotonta ta yi bidiyon kanta ta tura saurayi. Baiwar Allah, kina da ƙaramin tunani, kar ki manta ba ke kaɗai ne mace ba. To in kika je kika fidda tsiraicin ki kika tura masa ya gani, sai kuma wata ta banzar ta fi ki kyawun halittan wannan abin da kika tura, sai ta tura masa, sai zaɓi nata bai zaɓi naki ba. Ya zaki da naki hoton da bidiyon da kika tura masa? Ya sa a gallery, ya sa a kwamfuta, ya sa a YouTube ɗinsa, ya sa a kaza ɗinsa, ya ajiye, sai kuma ya zo ya fasa. Hajiya, lalacewar mata ta kai yau mace takan iya yin tsirara ta ɗauki hoton tsiraicinta ta tura wa miji, ta tura wa saurayi. Bai fa aure ta ba. Ko ya aure ki ma, ai da walakin akwai damuwa, akwai matsaloli. Ko da ya aure ki, ki tura masa a waya ya gani. In wayarsa ta ɓaci, mai gyaran waya ya gani fa. In babban ɗansa ya je sa masa kati a buɗe-buɗe ya je ya gani fa. Idan ya je ɗakin kishiyarki ya je buɗewa ya gani fa. Wannan shine kuskuren da wasu daga cikin mata suke. Mun sha faɗa, halal ne namiji ya ga tsiraicin matarsa, wannan malamai sun faɗa. Amma wani lokaci, lokacin da yake alaƙa ta auren sunna da ita, ko lokacin da yake da wani buƙata, ba wai a sa a waya a tura ba, saboda me? Mafasid da barna da ke cikin turawa a wayar. Kin je kin tura masa, abokinsa ya je ya ɗauki wayarsa yana dube-dube, ya je ya ga tsiraicin ki, me riba a ciki? Kin je kin yi tsiraici kin tura wa mai gidanki, yaransa ƙanana suna, yanzu yaran mu ƙanana sun fi mu iya wayan mu. To sai yaro ya je, ga yaro da shegen shiga gallery da son shiga hoto. Ko jiya ina dan bacci ina huta, wani yaro na ya ɗauki wannan abar ya kama danne danne ya shiga wajen wani hoto na ce kawo kai. To kana ya je shiga inda ba a so ya shiga. Duk da dai ni bana ma ajiye komai a ciki, Allah ya sani. Yawwa, kana je mun sharri a ce ko na ajiye wani abu, wallahi bana ajiye komai. Ko mata na muna rikici da su, ai sai a zo za a ɗauki wayata ina abun nan na yin sai ce ɗauki duba duk inda zaki duba, kawai abin da ba za ki duba ba ɓangaren banki. A kware da gaske, a ba da wasa da magana kuɗi yayi banki da balance, karki kuskura ki taba, amma sauran abubuwa sai ki duba. Mu yanzu mun sallama, mu na lahira muke nema. To amma yaro baki da garanti ya je ga hotonki, ya ga hoton uwarsa tsirara, me riba wannan? Fa matar aure kenan.
Wata ta yi ture-turen an gama, aka ta tura masa komai ya gani. Sai suka yi fada, sai ya bata takarda ya sallame ta. Bidiyon ke yana can wajen wayarsa. Yana zuwa ya auri wata bazawara ko wata, yana kwance yana baccin safe, wata za ta buɗe ta sha ƙwallo kyauta. Ku daina tura wa mazajen ku tsiraicin ku. Duk yaudara da kisisinan da zaki masa, ki yaudare shi, ki bidiyo call a yi, ki duk abin da zaki ki, amma hoto in wannan na tsiraici ki tura masa. To idan wayar ta bata, wani ya sace ba. Idan ya kai gyaran wayarsa fa, yan gyaran wayar nan ba inda ba sa tabawa. To ballantana yarinya budurwa. Hajiya, ina gaya muku saboda na ga akwai iyayenmu mata. Ku Allah ya taimake ku, kun yi budurcin ku mai tsafta. Allah ya muku arziki, kun yi budurcin ku da kunya. Wallahi da haka ake, saurayin na kunyarta, ita ma tana kunyarsa. Haka ake sai ta shekara 30 bata taɓa yaji ba. Yanzu ko ya gama gane ki, ba abin da bai gani ba, amma kina shigowa sati ɗaya na biyu ya fara dura miki ashar. Ina soyayyar ta ƙarya ce, ƙarya. Me yasa Allah ya jarabe ku da wannan? Kun saba wa Allah. Duk auren da aka yi shi aka saba wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah baya sa albarka a ciki. Amma na san ba kwa son wannan karatun, ba kwa son wannan jawabin, amma dole mu gaya muku. Kuna biye wa matan arna, kuna biye wa 'ya'ya waɗanda suke 'yan duniya marasa tarbiyya, marasa addini. To ki kiyaye. Malamai cewa suka yi, duk wanda yake neman ki da aure yake son ganin waɗannan abubuwan, internal abubuwa na ciki, ya tura ƙanwarsa ko ya tura yarsa. Ai ita yar uwarki ne mace, ta je ta gano, ita mace ce, ta san me mace take da kaza, tana da kaza, ta yi mai sharhi. Alhamdulillah, yarinya tana kaza. Wallahi shek, yanzu zo karanta wannan magana, cewa suka yi hatta warin baki ko sansanin bakinta, idan saurayin yana so ya ji, ya tura uwarsa ko wata mace, ita budurwar ta buɗe baki ta yi a'a. Abokina nake gaya wa, laifi ne? Ai akwai namijin da yake so ya ji yaya bakinki, uwarsa ta jiyo ko yarsa ta jiyo, a zo a bashi labari, a'a bakinta ba wari, a'a da ɗan gafi gafi gaskiya. Sai a ce to an bata wata 2 ta gyara. In an kusa aure a ce to lalle ta kula da brush da makilin da nim ɗinta, darbejiya, tana goge baki. Haka suka ce da wasu wurare da yawa da suka faɗa, ba sai na yi bayani ba, na sirrin mace ne da ƴar uwarta mace za ta iya zuwa ta ba da labari. Duk abin da zai sa namiji sha'awar mace ya aure ta, a je a gaya masa. Wannan hanyar ita muka sauka, muka kama ta turawa, yanzu muke cikin bala'i da masifa. Aure yana ta mutuwa. Da haka iyaye na mata, ku tsare mutuncinku, ku koya wa samarin addini. Yanzu shi mutane lalacewa su ta kai ga zance za a je, idan wai saurayi Ustaz Ustaz ne yana dan gefe, sai ka ji yarinya tana cewa, "Oh, kai kuma haka kake, ka matso mana." Wani budurwa ce take wai uwa kake, wai ka matso mana. Wani yaro wallahi yake faɗa mini, yake cewa ci abun fa ya dan baci tsoro. Tun yana matsa gefe gefe tana ta matso shi, sai ya dan matsa. Ai Ustaz ne, yana tuna yan ayoyi da hadisai. Tana matsowa yana matsa, tana matsowa. Wata ran dai har dai aka haɗu. Yanzu wannan addini ne? Ki je ki ba da jikinki wani ya taba bai aure ki ba. In ya gudu ya fasa ba. Ƴaƴanki har shekara nawa da ya gansu zai ce wannan na gama da uwarsu. Namiji yana da yaudara in bai da addini, yana da cin amana. Ke ɗin ki kare mutuncinki saboda ke ce uwa a gobe. Duk uwar da ta yi tsiraici ko ta yi shedanci ta bari ta lalata budurcinta, ina jiya miki tsoron nisan kwanan da Allah zai miki nan da shekara 30, a zo ana miki gorin iskancin da kika yi a cikin unguwa. Wani yaro ya tashi yana tsageranci a cikin unguwa, yana zagin kowa, baya tsoron kowa, baya ganin mutuncin kowa, baya ganin darajar kowa. Ya je yayi wa wani rashin kunya. Sai mutumin sai ya ce, wannan dan waye? Sai aka ce dan wane ne. Ya ce uwarsa fa? Ai wance ce. Sai ya ce a ba mamaki. Sai wata ran ya kira yaron ya ce, kai, ka je ka ce uwarka wance, ka ce mata ta tuna wane abokinta wane da suke abu kaza da abu kaza a ɗakin wane.
Ka je ka gaya mata. Ai yanda kika san ruwan zafi ya zuba wa yaron nan, kuma da gaske yake yi. Duk shedanci da shakiyanci da namiji yake da mace yayi da wannan matar. Wani ya zo ya aure ta, ga 'ya'ya, ya ce kai da nake ganin ka a tafina da kai da uwarka, kai ne zaka zo ka ce zaka yi min rashin kunya? Ka je ka gaya uwarka ka ce ta tuna ni. Wa ya jawo masa? Uwarsa. Haka dan an ce ku yi addini, an mutunta ku ne. Wannan hijabin da aka ce ku saka daraja ce gare ku. Ku daina ruɗuwa da matan zamani masu yawo suna bayyana tsiraici. Hajiya, abin da kike bayyana nan ba wai fa ke kadai kike da shi ba, kowa ma yana da shi. Baki da wani abin da zaki zo wai wani peculiar abu, wai wani abu naki na daban da wani kina da shi wata ba ta da shi. Wata ta dama ki. In kina jin yar masu wadata ne, akwai yar talaka da kamar ruwan zinari ne aka zuba ta aka ɗauko ta. Ku daina yi, ku bi Allah ku huta kawai, ku zauna lafiya. Da haka Allah ya ce ku saka hijabi. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Ka gaya wa matanka, ka gaya matan mu'minai, ka gaya wa 'ya'yanka su saka hijabi, su yi ƙasa ƙasa da shi. Wannan dogon hijabin zulum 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 ɗin nan umarni ne na Allah. Wannan niqabin da kuke sa ku rufe fuskan ku umarni ne na Allah. Saka safa da zaki rufe lallanki da kwalliyarki da adonki umarni ne na Allah. Amma yau matan malam Bahaushe ba Fulatani, mai gidanta za su je unguwa, in ta hau kan bayan mashin ɗinsa, lefan ɗinsa ko jincen ɗinsa, billahi azim haka za ta yaye zanin rabin wajen cinye ta ma duk a waje. Ya gal ta hau baya yiwu, in an shiga gargada raga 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 raga, komai a waje kyauta arha. In za ki hau mashin ki rinka saka wando. Imana ba akwai wandon mata ba? Ni ban san me yasa mata ba sa son sa wando ba yanzu. Yana da rufin asiri ai, gaskiya ne. Yaya za ki zo kina hawa mashin? Yanzu akwai masu hawa a caba a cikin ku da yawa. Larura da rayuwa ta sa ana hawa a caba. To yaya za ka yi da wannan ɗaurin zanin? Ka zo a gaban ɗan acaɓa kana ta ɗaya ɗan tsaya ɗan dakata, kana ta iya dabaru. Wani saboda matsewar zanin sai ka riƙe kafa da ɗan acaɓa nan, amma in wandon ki ne fa, ƙwarai kuwa har goyon biyu goyon uku kuna yi wallahi. Wai ni kam, ni matan nan na Bajoga kam ƙarya na muku ne? A'a, sai in fita bakin titi yanzu in kafa kyamara ta. Ni ina muku ne don ku gyara, ku zama wayayyu. Za ki je unguwa, Allah ya sa larura za ki hau mashin, nemi safa ki saka. Nemi wandon ki sa tela ta ɗinka miki wandon ki, kamar hijabin ki na a miki wando burin burin mai katuwar kafa falalau falalau, maganin mayu kenan, ba zai ga komai ba. Ki ɗaga ki saka, shikenan. Ko an ga kafar ki me aka gani? Yadi aka gani. Amma mace ta zo ta yaye kafarta. Da na zo da tsumagiya yau da na zane wasu. Allah gyara mana. Kenan hijabi mutunci ne ko? Hijabi kima ne. Ɗaya daga cikin matan Annabi, in ban manta ba ko na Aisha ko watanta, take cewa idan aka je yaƙi, mu mata na sahabbai muna gefe, maza suna can suna yaƙi. Aikin mu nudawil jarha, muna treatment first aid ga waɗanda aka kakkashe ko aka sassara. In namiji an sare shi ba zai iya tashi ba, ƙashi ya karye, jini yana zuba, to su suke yi musu magani, suna treating ɗinsu. Daga nan malamai suka ce ba laifi idan larura ta samu mace za ta iya treating ɗin ɗa namiji a asibiti. Tun daga matan sahabbai nan yudawunal jarha, su waye jarha ɗin? Sahabbai ne. Amma me condition ne ya warranting, bayan da za a yi a yaƙi ne. Da haka su suke zuwa su ɗauki matattu ko kuma su ɗauki karyayyu wanda jini yake zuba su gyara musu jiki. In magani ne na wani abu nasu na gargajiya wannan lokacin su ba su. Mahallin shahid ta ce in muka zo muka zauna da maza sun zo za su wuce, dukkan mu gaba ɗaya sai kowace ta lulluɓe kanta, ta sa kanta takunkumi, ta rufe kanta daga kai har ƙasa, ba sa ganin komai a jikinmu. Idan sun wuce ba maza, ta ce sai mu yaye niƙabin, sai mu yaye abin da ya lulluɓe mu din. Kun ji mata masu mutunci.
Kun ji mata masu kima, amma yau ke gidan biki za a je a titin unguwarku, wai yau fa mata malam gidan biki shinkafa da fadukan nan da ake ci da yamma, ɗan alale da ake haɗawa ake ci da ɗan zoɓorodo ake bayarwa abincin gidan biki, yanzu mata a ƙofar gida suke ci wallahi. Ƙofar gida ake shimfiɗa musu taburma. Ki ga mace ta miƙe ta cire hijabin ta yaye shi, daman ya addabe ta, ta ajiye shi a gefe. Ta rinka ɗiban abinci a titi arha, kowa na kallo. Yanzu an samu bincike ya samu cewa akwai garurukan da ake da zafi da rashin addini kuma wai matan aure ma suna fito da katifunsu ƙofar gida wai saboda zafi, gari yayi zafi. Mace ta fito waje ta ce wai zafi ya fito da ita. Kai, rashin addini ba abin da ya fi shi muni. Abu na uku, Allah ya halatta namiji ya ƙara aure a gida. Na san wannan karatu ne kam zan yi shi ne sai dai a ganni kawai, ba son sa ake yi ba. Allah ba ku haƙuri. Muna so kuna so ko? To za mu rufe da addu'a Allah ya taimake ki da wata kishiya mai ɗan sanyi ko mai ɗan yaji. Mai sanyi. Allah ya ce mata maza su ƙara aure ne. Ina so ku yi wa ƙarin aure wata irin fahimtar da da ba ita kuke yi wa ba. Me hikimar da aka halatta ta'addud? Na farko shine saboda rage matsalar yawan mata da suka yi yawa a cikin maza, ma'ana sun fi maza yawa. Shari'a ta ce namiji ya auri mace ɗaya, ya ɗauri biyu, ya auri uku, ya auri huɗu saboda me? Mata sun fi maza yawa. Matan nan da suka fi maza yawa har akwai ‘ya'yana a ciki, akwai ‘ya'yan malam, akwai ‘ya'yanki, akwai ‘ya'yan waye. Yau in muka ce kowane namiji ya haƙura da mace guda ɗaya, to ina za mu zuba ‘ya'yanmu? Ina za mu zuba jikokinmu? Haka ‘yan mata yara za su tashi ga su sun kai munzalin aure, tunda ba kwa so a ƙara aure shikenan haka kowa zai ta yawo da mace guda ɗaya. ‘Ya'yan wa zai aure su? Binne su su ɗin ma za a yi? To ina za a kai su? Gashi mazan sun yi kaɗan. Rayuwar ta nuna dole ne namiji wani lokacin sai ya zauna da mace sama da ɗaya. Annabi ya ce za a zo ƙarshen zamani hatta ya kuna sai ya kasance mutum ɗaya a cikin maza yana kula da mace 50 na mar'atan, mace 50 a ƙarƙashinsa. Namiji ɗaya a gidansa akwai mace 50, kamar yaya? Da matansa, da 'ya'yansa, da ƙannensa mata, da 'ya'yan da jikoki mata, da 'ya'yan ƙanwarsa mata, da 'ya'yan yarsa mata, saboda su gidan rauni ne. Wannan ubanta ya mutu, wannan ya yi haɗari, wannan talauci ya koro, duk a tara maka a gida ɗaya namiji sai an zo a ƙarshen duniya ya haɗa mace 50 suna ƙarƙashinsa, da cinsu da shansu da rayuwarsu. Don Allah, idan ba a ba da dama ana ɗaukan nauyin mata, ana rage yawansu a titi, ana aurensu ba, al'umma za ta zauna lafiya? A'a, da baƙin ciki za su yi ta mutuwa. Yanzu akwai wasu ƙasashe da suka ɗauki wannan matsalar sun shiga damuwa, kamar yanzu ƙasar Sudan. Aka ce duk matar da mijinta ya faɗi ya mutu a ƙasar Sudan, a wasu ƙabilu wani ɓangarori a cikinsu, wallahi ita da aure sai dai a kiyama. Matuƙar mijinta ne faɗi ya mutu, ko kuma ta kashe aure ta zama bazawara. Kin san inda mata bazawarawa suke? Gaba ɗayansu a bakin titi suke, suna toya cincin, suna sai da shayi, tunda ɗan Sudan akwai shan shayi, akwai cin cincin, akwai waye, akwai waye, a haka suke mutuwa. Kowa sai dai ya aure galleliyar budurwa sabuwa. To 'yan matan ma budurwar ma ta yawa. To ina bazawarawa, ina wanda mijinsu ya mutu? Abu na uku, an ce a ƙara aure ne saboda lura da yanayi da rayuwa na ɗan adam yake ciki. Yanzu kamar inda aka yi yaƙi, yanzu mu ɗauka a Najeriya garurukan da yaƙin Boko Haram ya ci su, yaƙin bandit ya ci su, aka ƙona ƙauyukansu, aka kashe masu gidajensu, da 'yan matan da ba a kashe ba, da matan auren da aka kashe mazajensu, waɗannan wai duk ina za su je? Yanzu idan ka je jihar Borno, Maiduguri, ba za ka iya irga adadin mata da aka kashe mazajensu ba su ma san ina gawan mijin yake ba. Ba za ka iya irga adadin 'yan mata, 'yan mata barkace, wata wallahi sai dai su fito bakin titi suna neman fi sabilillahi.
Ba gidan dangin da za a riƙe su. Ku je gurin gudun hijira, ku je ku gani. Ni na je da ido na, mun je mun gani. In aka nuna maka tantin mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barkate mata yimu yimu, yan ƙanana ƙanana, ga yan mata nan sun taso budurwa iya ganin ka, amma ba mijin aure. Ina ubanki? An kashe shi. Ga iyayensu su ma ɗin ba su wuce aure ba. Shikenan kurin sai mu zo da ra'ayin riƙau, ba za mu ƙara aure ba, ba za mu ƙara aure ba, ba zan bar mijina ya ƙara aure ba. To waɗannan matan ina za a sa su? Wanda yaƙi ya ci mazajensu, wanda yaƙi ya ci ubansu ya kashe. Yau fa abin da yake faruwa a gidajenmu muna gani, yarinya budurwa fa za ta fita tana bin makota tana cewa da Allah akwai wankin kuɗi. Budurwa hajiya, yarinya budurwa tana shiga gidan makota tana neman wanki da kuɗi. Wanki da kuɗin nan za a iya tara mata wandan samarin gidan. Sai ta yi wanki da guga da kuɗi, wanki da guga da kuɗi, mace budurwa. Banda wanda suke shara, banda wanda suke dafa abinci, banda wanda suke kaza suke kaza. Wata mata ta ce ita wata yarinya budurwa haka kawai sai dai ta zo su yi ta hira a gida. Da ta zo za ta yi a maman ummi ka hana yi, ba abin da za ta yi. Ba ta zuwa makaranta dan babu uban da zai biya mata kuɗin sakandare. Islamiyya ma ba a iya biya. Haka take yi ne ga budurci ta cika ta kumbura tana buƙatar miji aure. Babu. Sai dai ta je gidan makota tana neman yadda za ta ci. Yanzu wannan auren ta ba rufin asiri ba ne? In an aure ta ba a taimaka mata ba. To me yasa mata suke faɗa da a ƙara aure? Sannan wahalhalu da ayyuka sun muku yawa a gida. Kina zaune da mai gidanki ɗa ɗaya, ɗa biyu, ɗa uku, ɗa huɗu, kina ta maleji. Wani namijin kuma yana da yawan ƙorafi da abubuwa, ga yawan sa aiki. Namiji in ya zo gida kamar shugaban ƙasa, haka zai naɗe kafa, mai min cokali. Kina dawowa sai ce, ɗauko min magi. Duk ba a wuri ɗaya ne, mai ya ce ki ɗauko cokali da magi da kaza da kaza bai zai faɗa ba saboda mulki. Ɗauko cokali sai kin kawo. Kina zama sai ce kawo min kofi zan sha shayi. Shayi ba zai sha. Kina kawo kofin sai ce je ki ɗauko filas. Haka za ki ta Safa da Marwa. Ki je ki dawo, ki je ki dawo. Duka wannan ibada ne kuma za a samu lada. Amma yaya kika ga in kina ɗan ɗaga masa ƙafa kwana biyu zai ɗan baki dama ki sha iska. Wallahi wata haka tace wallahi malam ni miji kullum miji kullum miji. Tace wallahi malam in miji na ya tafi kwana biyun nan wallahi malam in ci abinci mai kyau na yi bacci na sosai yanda na ga dama, in yi wanka in gyara jikina in kula da 'ya'yana. Kwana biyun nan murmur. Tace in ya dawo duk da ya dawo zai tarar da ni sabuwar amarya. Tace amma miji yana makale maka kullum a ɗaki. Eh, kuna ta kallo na kuna zare ido kamar gujiya, ba ku yarda da karatun nan ba. Wata ta ce in dai wahalar miji ne ta kashe ni. Ta ce eh, malami ya gama sharhi da bayani. Ta ce in dai wahala, in dai akan miji ne, akan ya min kishiya gwanda wahalar ta kashe ni wallahi. Wata ta ce wane baban wance, na rantse maka da Allah, Allah ma ya halicce ka ne a duniya dan ni kaɗai. Haka ta masa rantsuwa. Kin ji yaka ce sun yi mitin ne da mala'ika Jibrilu. Kuma in ka yadda ka kuskura ka ƙara auren nan, to za a rasa mutum uku a duniya. Ya ce he? Ta ce na farko zan kashe wanda ka aura, zan dawo kuma kai kanka sai na kashe ka. Na uku kuma in kashe kaina. Ba shi kenan ba? Duk an tafi, in mun je can an san yadda za a yi. Rashin hankalin matan wannan zamani da ba sa zuwa makaranta ta addini, matan TikTok, matan Facebook, matan WhatsApp, matan kallon waya, ba jin wa'azi, ba tarbiyyar addini, ba mamaki in ta yi wannan rashin hankali. Da haka zazzafan kishi na ƙin ko a hana miji ya ƙara aure, don Allah ku daina shi. Ku bari mazajen ku su ƙara aure, amma zan rarrashe ku. Na san kuna da matsaloli da yawa. Daga cikin dalilan da ya sa mata ba sa so a ƙara musu aure su ne kamar haka. Na ɗaya, zaluncin maza. Kina zaune da mijinki lami lafiya, yana ɗan kula da ke, yana yin aure sai ya canja miki. Wallahi yau ɗin nan da safe, waya farko da na gangaro daga gida na amsa fatawa shek, wallahi mace ce ta kira ni tana kuka, malam ka taimake ni ka bani shawara.
Ta ce muna zaman lafiya da mijina, lafiya kalau, shekaran mu kaza, 'ya'yan mu kaza. Mutumin nan ya je ya aure, ni ban isa hana shi ya aure ba. Amma malam, ina dan aiki na, ina dan karɓan albashi na, da izininsa da yaddarsa, ban rage shi da komai ba. Kawai wai yana yin aure, wai matar sai ta ce tunda ba ta aiki, ba wata shegiyar da za ta je aiki a gidan. Kawai sai mutumin ne ya ce gaskiya tunda dai magana ta adalci, an ce a yi adalci tsakanin abin nan, kin ga yanzu gaskiya maman Binta, in na ƙyale ki kina zuwa aiki kina karɓan albashi, ni zai zama matsala, wacce kuma ba ta aiki, da haka na dakatar da aiki. Yarinya ta fashe da kuka, ha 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 ha, ina Malam Abdallah, ni kan dan Allah ka taimaka mu. Na tausaya mata. Na ce haka ya ce? Ta ce wallahi malam. Ta ce ni ban hana shi aurensa ba, amma ya zai yi ya bari matarsa ta zo ta zuga shi a shiga hakkina, kuma aikin nan da hijabina da niƙabina da mutuncina ban rage shi da komai ba, kuma ina cikin yin aikin nan ya je ya ga wata ya ce zai ƙara aure, kuma ta zo ta hana ni. Malam, akwai aya ko hadisi da ta ce mijin nan ya yi biyayya wa matarsa a shiga mun haki? Na ce babu. Na ce ya cuce ki, Allah ya isan ki, amma dai ki haƙuri ki zaman auren ki. To ya zan kashe auren ne? Zaluncin maza canjawa. Wata ta ce wallahi tun da ya yi auren nan malam ina kallonsa, da in ya zo ya min dariya, ya saki fuska, mu yi wasa da dariya, mu tafa, raka shi mota, ya dawo muna hada-hada. Ta ce tun da mutumin ne ya aure, kamar ruwan shuwaka ya zuba a baki, sai ya zo min a turbune. Me ya faru? Wai ba zai dariya ba, kar a rena shi, yanzu matansa biyu, shi oga ne. Ta ce na kasa gane kansa, ya canja mini. Wata ce malam, wani irin ƙarin aure ne wannan? Kullum sai matarsa tana kiransa a waya, yana gabana. Na gama yi wa miji, na yi kwalliya, na yi ado, na gyara jiki, na kawo abinci, na zo da miji na ranar girki na ɗan kwana biyu gaba ɗaya ya ƙare kwanakin nawa amsa wayar amaryarsa yake yi. Don Allah daidai ne? Tambayar ku nake, abin da mazan nan suke daidai ne? Yaya namiji zai baro ɗakin waccan ya zo lokacin girkin ki da zaki dan shakata da shi, wacce saboda jarababbiya ce ta bi shi da waya kuma yana amsawa? Ban ce ba za a kira shi a waya ba, amma akwai wayar wulaƙanci. Ka ci abinci kuwa? A a a. Ta baka ruwan sha ka sha kuwa? To in baka koshi baka dawo gidana in baka. Ki zo ki samu mace da mijinta shekaru aru aru, shekara 9, shekara 10, shekara kaza, saboda fitinanniya ce ki hadda kiransa wai ya koshi ko bai koshi ba. Ta buga masa waya da safe, ka samu kayi wanka ka shirya kuwa? Karfe kaza na dare 10 ta kira shi, na kira ne in tambaye ka ko ka sha maganin ka? Eh, ai ta tana son sa, wai ya sha magani. To ita wannan matar da take girkinta, ita mai amfanin ta? Irin wannan fitintinu da ake shi yasa wata mace in sama za ta haɗu da ƙasa wallahi ba za ta bari a mata kishiya ba. Suna da uzuri. Abu na uku, wani namijin bai da lafiya, jikin ba lafiya, maleji ake yi, alaƙar ma da macen baya sai ya zuba ƙwayoyi, haka yake zuba ƙwayoyi, ham ham ham, ya zuba ya sha. Ta ce sai ne wata 3 wata 4 shimfiɗa ba ta haɗa da shi ba. Yanzu baban Ummi ya mun adalci, ina rayuwa da shi akan haka, iyaye sun ce na yi haƙuri in kula da 'ya'ya, ya zo ya ce wai zai ƙaro kishiya. Mutumin da bai da lafiya, ciwon kaza ya kashe shi, shi fa ba ma cikakken namiji ba ne. To ya je ya ƙaro aure. Yanzu namiji haka yake ba lafiya kuma ya je ƙara aure. Wannan abubuwan ba faɗa ake ba, amma gaskiya ne. Shi yasa wasu matan za ku ga suna bala'i in za a ƙara musu aure, saboda suna jin kunya ma ba za su faɗi wani abu ba. Namijin da baya iya gamsar da ke biya miki buƙata, to ya je ya gayyato wata. Ya zaki haka zaki zauna ki sa shi a ido kina ganin sa kamar yan tsana? Bakin ciki 10 da 100. Abu na huɗu, wani sai ya hana ki haihuwa. Ni wallahi tallahi na gaji, ƴaƴan nan sun mun yawa, al'amuran rayuwa, kuɗin makaranta an ƙara, gwamnati yanzu ta ƙara kuɗin kaza, haraji yayi yawa, ni wallahi haihuwan nan ta ishe ni, ki je a ɗaure mahaifan nan a dakatar.
Sai kin masa da'a, kin ce ba komai, eh, saboda rayuwa kin je an ta surkuma miki allura ya hana ki haihuwa. Ko kin je tsautsayi da ke baki da wayo, ke kam cewa kika yi ma a je ma a juya mahaifar a daure ta gaba ɗaya saboda baki da wayo. Ya je a daure mahaifar ya mutu. Ki gama takaba da sauran yarin take, ki je wani gidan ya ce shi kuma ya'ya yake so. Ki ce a'a mai gida, banni da allurar wata 2 wata 3, in gari yayi kyau ka samu abubuwa in daina allura, a ci gaba da haihuwa a ta bugawa. To zaluncin bayan ya mata wannan kwatsam sai ki ji abokin sai ce mutumina na fa gano maka wata budurwa kyakkyawa wallahi. Ya ce dan Allah. Ce kai ai malam ba magana, ta gama dacewa da kai. Sai ki je yana saboda Allah zai miki illa kenan. Wai yanzu fa mazan yanzu fa wai aboki ne fa yake musu mata. Abokin da bai san cefananka ba, abokin da bai san kuɗin makarantar 'ya'yanka ba, abokin da bai san kuɗin hayan gidanka ba, abokin da bai san basussukan da suke kanka ba, abokin da bai san bashin da kake ci da matanka suke ci a shagunan unguwa ba. Kawai wai abokanai a zo a haɗu a ce wai ya kamata gaskiya ka auru ka ki ƙara aure, gaskiya abokanai sun yi mitin sai ka ƙara aure. A to ya za a yi tun da dai kuna ƙaunata, ai ni na san ba za ku ɗora mun abin da bai kamata ba. Diga haka zai je ya yi miki auren, ku zo ku shiga cikin mushkila. Yanzu kin ga kin ya dakatar da ke da haihuwa ko? To ya kawo kuma sabuwar budurwa, ita kuma fa yanzu za ta fara tara yaya tana zubawa. To shine ba ku da fikihu. Bayan nan akwai talauci. Wasu matan Allah shaida ne, tsabar bala'in talaucin da yake faruwa a gidan ta san haƙuri suke yi, ba wadataccen abincin safe haƙuri take, ba na rana haƙuri take, ba na dare haƙuri take. Ta ce rabona da baban ummi tun da ya aure ni yau shekaran mu 9, mun kusa cika na 10 da aure na, tun kayan laifin da ya mun bai taɓa siya mu a tamba ba. Haka muke dabaru in an zo sallah to sai dai a zaɓi ɗaya, ko ‘ya'yanki ko ke, ni ba zan iya mutum biyu ba. Halinmu ne, ba wani ɓoye-ɓoye, daga ni da dama da haguna duk haka muke, ko dai ba ku gane ba, duka halinmu ne. Ko yau a gidana sai da na yi zage-zage da safe kafin na zo wa'azin akan kuɗin ɗinkin yara. Ai gaskiya ne, na ce ni fa kuɗin nan ya mun yawa wallahi. Na ce amma dai ya yi haƙuri, amma dai yanzu ba zan bayar ba sai na ɗan huta tukunna, na huce ne ma. Ɗan adam ne ni. To yaya mutum zai zo bai da iko bai da hali sai je taro rikici? Yanzu mutumin da bai da wannan sai je ce zai ƙara aure. Dan Allah idan matarsa ta yi kishi ta nuna damuwa ba ta yadda a ƙara auren nan ba, ta yi laifi. To amma gari ba za su sani ba, iyaye ba za su sani ba, abinci ma ba a samu a wadace. Shi kuma auren na sha'awa ne, ba auren wadata ba ne. Akwai auren sha'awa da auren jaraba da auren huce haushi da auren abokanai na sun zuga ne. To sai ya zo ya jawo miki wahala kan wahala. Kuma kin san waye zai fi wahala? Ke za ki wahala, ke ne kike da tarin 'ya'ya birjik. Ita wannan da ya je bakin titi ya kullo mata a leda za ta ci ta koshi ta sha ruwanta. Ke ba ke da 'ya'yanki kin isa, ke zai bari da wahala. In an yi magana namiji cewa zai ke ki je ki san yadda zaki da 'ya'yanki. Shi yasa waɗannan dalilai ne da yasa mata ba sa yadda a yi musu kishiya. Mutum yana cikin baƙin talauci da ya ɗan samu buɗi sai ya ce aure zai ƙara, aure zai ƙara. Wani talaka bawan Allah miskini miskini yana zaune cikin matsi, ba gidan zama, ba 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 ba. Matan nan ta yi ta haƙuri, Allah ya jarabe ta da haihuwar kunika duk shekara sai ta ajiye ɗaya. ‘Ya'ya birjik, ta ga cewa to yanzu ta fita ta bar gidan nan, wa zai kula mata da ‘ya'yanta? Talaucin mutumin nan in ta bar ‘ya'yan ma yunwa za ta kashe su. Bari ta zauna ta kula da ‘ya'ya, ta yi ta haƙuri da shi, ta nemi ‘yan sana'a da za ta yi. Sana'ar ma babu, ba jari. Mutumin ki yana nan kawai wata rana yana tsaye a bakin titi, sai wani babban abokinsa da suka yi makaranta ya zo wucewa da irin bakar motar nan, baka mai numfashi mai AC a ciki. To sai ya gane shi, sai ya fakin, ya sauke gilas, ce wane? Sai ya amsa, sai ce zo. Ya sa aka buɗe masa, ya shigo gefensa, yana bubbushe da slippers a jikinsa, ya yi baƙi riga baya. Ya ce ka tuna ni? Ce eh.
Ni ne wani abokinka, mun yi sakandare da kai. Ya ce kai ne wani? Ya ce ni ne. Ya ce kaga yadda Allah mai da ni. Shi ma ya ce ka gani kuma ga yadda Allah mai da ni. Me sana'a ka yanzu? Ya ce wallahi ba na komai, buge buge dai ake ta yi, kuma ga nauyin iyali. Ce ka ai ban sani ba, na taimaka ma. Ya maza maza ya jawo jakarsa, ya ɗauko cek, ya rubuta mai cek na miliyan kaza. Ya ce ga wannan, kana da banki? Ya ce a ba da banki. Ya ce to kawo ka gaje ka guri kaza kaza, zan yi wa manajan banki na magana ya baka kaza kaza kaza. Ya bashi, ya soke abin nan, ya sauke shi, ya masa godiya. Sai koma gida wajen matarsa, ya ce wance albishir. Ta ce goro mutumi na. Yi to ai talaka ne, talaka ne, nata ne, tunda ta yadda talauci ne ta rungumi kayanta. Sai ya ce to yau fa alheri ya zo. Ya buɗe cek ya ga miliyan kaza. Wanda yake faɗan magana ya ce ko miliyan 5 ne, manzancen ya daɗe, ko miliyan 5 ne ko miliyan 10. Sai ya ce to yanzu ya za a yi? Ya ma ruɗe, ya za a yi ciri kuɗin nan? Sai ce to za a yi lissafin abin da za a yi da kuɗi. Sai ce to yanzu kin ga zan nema mana wani ɗan ƙaramin gida da za mu zauna mu huta da gidan haya. Ta ce ya yi. Sannan kuma sana'a ta ta kaza yanzu zan yi jari da kuɗi kaza. Sannan kuma yaranmu kuɗin makarantarsu kaza kaza za mu yi kaza. Sannan kuma ke ma ai ya kamata a ce kina sana'a kaza. Ta ce eh ƙwarai kuwa. Ya gama lissafa kuɗi a takarda. Mata ta ga akwai sauran miliyoyi. Ita fa duk idonta yana kan sauran miliyoyin. Sai ta ce to kuɗin sauran kuɗin kuma fa? Sai ce ina ganin gaskiya dai ina shawara aure zan ƙara kawai. Ta ce aure? Kin ga da ta yi haka, ta samo takardar ta jawo ta, ta yayyaga, sai ta zuba ta a baki, dam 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 dam, ta cinye takardar. Ta cinye miliyan 10. Ta ce wallahi da ka ƙara mana aure a wannan yanayin da muke ci, gwanda in cinye takardar. Haka ta cinye takardar nan tas. Ya tsaya ya yi tagumi, ya yi kuka, ya zubar da hawaye. Ina aboki? Bai karɓi lambar wayarsa ba, bai san inda yake ba. Ya ce ya ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah ka raba mu da mugun kishi. Allah ka raba mu da mugun kishi. Ni dai wannan mata ba zan yi bayani akan ta ba. Ga dan uwa Malam Muhammad Sani doctor ya yi bayani, shi mai dan sanyi sanyi ne. Ta burge ne ko bata burge ba? Ni dai saura kaɗan in ce ta burge ni, saura kaɗan in ce ta burge ni, da ba dan wani abu da ta yi ba. Amma kukan na san ta me ta gama burge ku. Allah ya albarka. Dama an ce matan Bajoga akwai kishi. Allah ya shiryar da mu. Insha Allah ba ni kaɗai daman zan yi wannan wa'azi ba. Akwai ɗan uwana kuma abokina amini na Dr. Malam Muhammad Sani Harun Jibiya. Wannan da kuke gani abokina ne na sirri. Tare muka yi makaranta da shi, tare muka yi bin layin karɓan abinci a jami'a a Madina. Na sha zuwa ɗakinsa in yi buruntu, in ɗebe ɗan sauran shinkafar da ya dafa kafin ya dawo. Shi ma ya sha haɗuwa da ni ya ce kai wai ɗakin ka ba abinci ne? In ce zo mu je miskini in ɗan tsakura maka. Haka muka yi ta wannan rayuwa. Mun zo da matanmu Madina, Allah ya sani sun tatse mu matanmu, saboda ai lokacin da sauran imaninmu sosai. Shi ma ya kawo tasa, ta yi ta masa hidima, ya yi ta mata hidima, ni ma na kawo tawa. Haka dai sai da suka rugurguje mu suka matse mu gaba ɗaya, saboda akwai ayoyi da hadisai ga kusa da annabi, ai kaga ba za ka yi wasa da mace ba, dole ka kula da hakkinta. To Malam Muhammad Sani kenan, Abu Ahmad babban malami ne wanda national ta turo shi, Jama'atu Izalatul Biɗa ta turo shi ya zo ya gabatar da tafsiri. Insha Allah ba tare da tsayawa ba saboda lokaci, zan ba shi wannan kujera don ya karisa. Na dai faɗi abubuwa guda huɗu ne, wata rana in mun samu dama sai in karisa muku sauran in an samu lokaci. Allah ya muku albarka, Allah ya sa muku alheri, Allah kuma ya taimake mu ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Sheikh, bismillah, wa jazakallahu khairan wa barakallahu fikum. Tafaddal ya Sheikh.
Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya mana nasiha mai gamsarwa.